Kora halin gaba, mu yaƙi da zuciya don mu samu kyawu na rayuwa. Yawa.
Yaƙi da zuciya ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biye zuciya kar mu aikin da na sani a rayuwa.
Na yo kiran mazanmu da mata duka gaba ɗaya. Mu yaƙi da zuciya don Allah mu bar yin hayaniya. Mu gujewa ruɗani ma'aurata ku.
A'a oga, ya kamata in kirawo ta ka bata da hannunka kuma ka faɗa mata yadda kace girkin na yayi daɗi, ka faɗa mata da ji. Zainab! Zainab! A mai gida ne zai tafi, shine nace bari in kira ki ki zo ku yi sallama da shi.
Zan tafi. Na kuma gode. Sai dai wannan gashi. Na manta ko ban gaya miki ba, a gaskiya kin yi girki, abincin ki yayi daɗi.
To na gode.
Mai gida da wahala haka?
A wannan ai ba wani abu ba ne.
To masha Allah. Masha Allah.
Gaskiya ki ci gaba da yin ƙoƙari akan irin wannan abubuwan da ke. Ni zan koma.
To okay. A bari raka shi.
Dawo lafiya.
Masha Allah.
Bismillah. Me kika samu ne?
Atamfofi ne da takalma.
Allah? To amma ya na ga baki ɗan yi murmushi ba.
A'a, na yi farin ciki mana, ya za mutum ya maka kyauta sannan a ce baka yi farin ciki ba.
Allah sarki, bawan Allah nan yana ƙoƙari, kirki ne da shi sosai wallahi.
Gaskiya ya yi ƙoƙari.
Wallahi.
Saka masa da alkhairi. Sai dai bana fatan ma ya ci gaba da zuwa gidan nan gaskiya.
Me yasa?
Babu komai kawai.
A'a, ba na son ki riƙa faɗin irin waɗannan maganganun. Ba na so.
To gani ne dai gidan nan na ni da kai ne kawai mu biyu ko?
Gidan nan na ni da ke ne mu biyu, amma kar ki manta ni mai jama'a ne, kuma gidan gidan jama'a ne. Ai kin ga ba za ki faɗi waɗannan ba.
Kar ka manta mutuncin ka nake karewa.
To, na yadda kina kare min mutunci na, amma dai gidan nan gidan jama'a ne. Don haka dole jama'a su riƙa zuwa gidan nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Zainab. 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 Zainab, ki yi haƙuri, na san na tashe ki daga bacci, da gani bacci ki haƙuri.
Lafiya?
Kawai ɗan wuciya zan yi, na ga ya kamata in ɗan biyo mu ɗan gaisa ko kuwa?
Mu gaisa ba kace?
To laifi ne dan na zo sada zumunta? Na zo ne mu ɗan gaisa da kuma ɗan na so turare ne guda biyu da matata da ke na ci.
A'a, ba na so. Tattara duka ka kai mata, na gode dan Allah da malam, ba na so. Tattara ka kai mata, na bar mata gaba ɗaya.
A haba haba Zainab, ke sai ka ce ba waye ya ba, duk mutumin da aka yi mai kyauta i dawo da shi, to wannan ya nuna ɗabi'a sa ba mai kyau wace kenan.
Dan Allah malam ka tashi ka tafi. Ba na son dogon magana. Idan takaman ka kai mai gidan mijina ne, to yanzu bai nan. Baya nan, saboda haka sai ka tattara ka tafi.
Kin ga ki yi haƙuri in dai
Dan Allah bana wani haƙuri zan yi.
To yanzu ga turaren.
Bana buƙata. Tashi ka fita kafin in ma ihun kwarto. Wallahi in baka fita ba ihun kwarto zan maka.
Subhanallahi, subhanallahi, kwantar da hankalinki, daina daga murya. Kwarto kuma?
Kwarto mana, in ba kwarto ba menene to?
Ki da Allah ki daina daga murya kada a ci. Ki yi haƙuri dan wani Allah ya huci zuciya.
To tashi ka fita.
To ga turaren.
Bana buƙata. Ka kai wa matarka duka biyu ta haɗa, bana so.
Shikenan, ni na jawo kaina. Haba Zainab.
Wuce dan Allah ka fita ka. Ko sai na maka ihun ne zaka fita?
Soyayya ce.
Soyayya? Kai yanzu baka ji kunyan faɗa ba?
Ba na jin kunya, ina son ki ne.
Ina matar aure kake fitar min da kalmar kana so na?
Soyayya ce.
Wuce mana, ka tsaya kana kallo na, wani irin kallo ne wannan? Ana ka wuce kana kallon mutum sai ka ce zaka cinye mutum.
Zainab.
Dube shi, ko kunya baya ji.
Zainab. Haba Zainab. Ina son ki ne Zainab.
Kana sanyin jiki ne, ka fita ka bar gidan nan.
Zainab. Zainab, ba yadda zan yi ne, ina son ki. Zainab. Zainab.
Ni fa ina so in yi magana da kai, kuma sai faman da na danne kake.
Ina jin ki, amma kuma kin san gobe zan yi tafiya. Saboda mai gida ya tura ni zuwa Sokoto, dole ne in je in yi ayyuka na a can.
Sokoto?
Yaya? Na ji kina
Amma ka san dalilin da yasa ya tura ka Sokoto?
Ni ko ni na san dalilin da ya tura ni Sokoto. Saboda ai ayyukan namu suna da yawa, in ba Sokoto na je ba abun ba zai yiwu ba, to shi yasa zan tafi. To fa kika ce? Ki kwanta don Allah ki bacci, yadda safe ni zan yi ayyukana.
Ban gane kwanta in yi bacci ba.
To, ki zauna ki yi hira.
Ba inda ba inda zan yi magana da kai kenan.
Kina da right da za ki yi magana da ni, ci gaba.
Magana ta gaskiya fa, mai gidan nan naka yana so ya ci amanar ka ne. Saboda jiya ya zo gidan nan da rana baka nan. Ban dai ba su haɗin kai ba ne, amma na san dole sai ya ƙara dawowa.
Da Allah ki bar zancen nan. Ya za a yi mutum ya tura ni tafiya kuma ki ce wai ki zo kina wasu maganganu kaman wata mutumiyar da baki san abin da kike ba? Ba na son irin wannan zarge-zargen da Allah.
Wai kai me ya kawo ka gidana? Ba na ce kar ka sake zuwa min gida ba? Kai mutum sai ka ce maye?
A tabbas ni maye ne mana, amma mayanki. Mayanki ne. Ai ni tunda na riga na ji ina son ki, ba yadda zan yi, dole in zo. Abin da nake so ki bani haɗin kai sai ya rabu da ki.
Ba ka haɗin kai? Me kake so?
Sai ka ce wata ƙaramar yarinya kamar ba wata wayayya ba. Ai kin san me nake so. Ki bani haɗin kai kawai.
Ban gane ba, kuma ya kamata ka ganar da ni.
To, tun lokacin da na ga hotonki a wayar Nazifi mai gidanki, sai na ji wani abu ya mamaye zuciyata, ya kama min raina, ga miki, ya faifaye jikina. To da na ga wannan, na ga yanayin kyanki da ya yi hoton nan, sai na tursasa shi, na ce lallai ilalla ya rako ni gidansa domin in ganki. To kuma da na zo na ganki, sai na ji abin ya ƙara haɓaka, ya hawa kamar farashi, ya kuma haɓaka, ya ninka na da. Aikin kula na tura shi Sokoto. To abin da yasa na tura shi Sokoton dama don in samu damar da zan keɓe da ke ne, mi face to face da ke, mi face to face da ke. Saboda haka ai ba don komai na tura shi ba, don in samu wannan damar ne kawai. Saboda haka ki ban dama, in kuma kin ƙi in tursasa ki.
In na so dai, amma idan ban so ba ai baka isa ka tursasa ni ba.
Eh, Allah wuce zuciya ki. To ta lumanar, ta lumanar, ta lumanar. Eh, lumanar. Kin shirya ne ko kuma ki shirya ba?
A'a, ka tsaya dai sai na shirya.
To wani irin shiri, wani irin shiri kuma zaki?
A'a, dakata, ina da magana.
To, yi maganar ki.
Ka san dai komai sai an shirya ake yin sa ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa. To saboda haka ka bari na shirya tukunna.
Ha, to wani irin shiri?
Irin shirin da kai kafin ka zo mana.
Eh, to haka ne. To ani abin da nake so, bana so ki riƙa jin tsoro na, kina wani ja da baya. In dai kin yadda kin ban haɗin kai, to ki tsaya mana. Ai ba ki riƙa.
Saboda ban shirya ba shi yasa ba zan tsaya ba.
A'a, ni fa bana son a ce kina da tsoro, ban san mace mai tsoro. Ki saki jikinki kawai. Eh?
Kai dai a barka za cikin gashin ta.
Allah. To a bar ta ɗin, amma da Allah ki daina jin tsoro na, ki tsaya kurin. Kin yadda? Kin yadda? Yawwa, ko ke fa?
Amma dai ai ka tsaya ka shirya.
A'a, ki daina matsawa mana, ki tsaya tun da kin yadda ki tsaya ɗin. Tsaya, tsaya, yawwa.
Kaga na faɗa maka ko?
Ka san wa yake bayan ka?
Wai aljani ne?
Ba aljani ba ne, ni ne. Nazifi ne wanda ka tura shi Sokoto dan ka ci mara amana. Kai munafiki ne ko? Azalimi macuci.
Shi ne.
Wato shi yasa ka tura ni Sokoto.
Ka dawo.
Eh?
Ni ne.
Wallahi ni zan yi maganin ka.
Ni ne ne.
Allah zan yi.
Wannan shorin
Zai ki ɗauko min wannan igiyar.
Wannan
Ɗauko min igiya. Ka daina kallo na.
Ranka ya daɗe. Dan Allah, dan Allah, ba abin da nake so da kai, kada ku tona mun asiri na, ku rufa mun asiri na, dan Allah ranka ya daɗe.
Hakurin banza, makarecin banza, makarecin wofi. Kai wannan macuci ne a zalimi. Ina ɗauke ka kamar ubana. Wallahi ban taɓa tunanin zaka min irin wannan abubuwan ba.
Yanzu kaga sai ka kiyaye. Da yanzu mun amince, na amince da yanzu mun ci amanar ka. Wannan shine abin da nake gudu mana a cikin rayuwar auren mu.
Rufe mun bakinka. Rufe mun bakinka da Allah. Mutumin banza, mutumin wofi. Allah ya isa tsakanina da kai. Ka tashi ka fita ka bar gidan nan. Ka tashi ka fita ka bar gidan nan nace maka.
Oga, ka yi haƙuri oga.
Kai ne oga, ni ba oga ba ne. Macuci a zalibi. Ka fita ka bar min gidana nace ma. Ka tashi ka fita nace ma ka bar min gidana.
Ki haƙuri dan Allah.
Ka tashi mana, ina ma magana kana ji na. Ga hanya, fita. Wallahi Zainab, ni na rasa abin da zan faɗa akan wannan al'amari. Insha Allah Zainab, daga yau duk shawarar da kika bani zan yi ƙoƙarin ɗauki shawara. Wallahi ya ban mamaki, na yi matuƙar mamaki akan abin da ya mun. Na gode da Allah ya sa kika faɗa min sirrinsa. Yanzu da wata shashasha ce, da yanzu shikenan aikin gama ya gama. Na zo na kama shi da hannuna. Wallahi na ji daɗin wannan al'amarin. Allah ya miki albarka. Bari in je in yi wanka.
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.